Ka tuna lokacin Abacha, lokacin da aka sa wata hukuma, aka sa mata PTF, wato hukumar da ke tattara rarar riba ta man fetur. Me ya faru? Ana siyan man fetur misali naira 50, sai aka ce, 'yan Najeriya ku yi haƙuri, ya zama naira 55. Wannan naira biyar biyar ɗin riba ce za a rinka tarawa, ana yi muku titi, ana yi muku makarantu, ana yi muku kaza. Duk badakalar da za a ce Abacha ya yi da shi da Buharin shi, amma dai an gani a ƙasa ko ba a gani ba? An gani. Da Obasanjo zo sai ya rusa hukumar. Da ya rusa hukumar, an cire muku naira biyar biyar ɗin? To ina wannan biyar biyar ɗin? Tun daga nan ta fara. Idan aka ce za a yi gyara akan hukumar man fetur kaɗai, sai an ciyo kwalar Obasanjo. Ka tuna lokacin Obasanjo, in ka zo za ka sa katin MTN, ya kake sawa? Kana sa *555*1 sannan star. Ka san wannan 1 ɗin ma'anarta a cikin communication? Wani kuɗi ake yankewa ana sawa a aljihun Obasanjo. Yanzu baka ga ba a sa 1 ɗin ba? Katin baya shiga? To mutum nawa aka zalunta? Ka san miliyan nawa aka rinka bashi a yini ɗaya? Jama'a, wannan fa kaɗan ne. To idan za a bar mu mu zo gaban shugaban ƙasa mu tsaya mu faɗi wannan, ba ni buƙatar ni a bani kuɗin mai ba, inda ban sani ba Abuja. Zan iya kai kaina ko ina da ikon Allah, zan iya fitowa. Ina da wurin kwana, ba ni buƙatar ko kwabo. So ba ni buƙatar masauki, ba ni buƙatar abinci. Kawai a ce lokaci kaza kawai zan bayyana a gate, in je in tsaya in gama maganganu na. Ba ni buƙatar wata ambulan, ba ni buƙatar ruwan sanyin su, ba ni buƙatar komi. Amma zan je in faɗi waɗannan maganganun, amma zan gabatar da maganganun da zan ce, amma na son sarki kaza a gayyato shi, minista kaza a kawo ta, wani ɗan majalisa kaza a kawo shi, sannan za a ɗibi 'yan sanda, za a je wuri kaza, za a tare, sannan duk wanda aka samu da hannun shi a kaza za a hukunta shi. Alamun ce mana wannan, tunda an ce ana neman absolute solution ne. Amma kawai za ku yaudare mu, ku je ku tara mutane a villa, sun ɗauki wai malamai ƙauyawa, wani ya ɗaura rawani kamar kallabin hajiya mai sai da dankali. To shi kenan a kawo Mirinda a bashi mai sanyi, kaga yana tittilawa kamar mayunwaci. A je a basu abinci, shikenan su ce, a ce to shikenan ana so za ku yi magana ne. Shikenan wani ya tashi ya ce, to gaskiya saboda Allah, abin da ya sa al'amura suka rikice, da kujerun hajji guda 30 ake aiko mana, amma tun da gwamnatin ka ta tsaya yanzu guda uku ake bamu. To wannan mu duk shine rikita al'amari. Eh, shi ne rikita al'amari a ƙasar nan. Wani kuma ya ce ragunan layya wala da 17 ake kawowa, to amma yanzu da ƙyar ake kawo mana guda uku. To duk waɗannan irin al'amura in muka samu aka gyara su, to shi ke. Wallahi haka suke magana jama'a, haka suke magana. Bukatunsu kawai za su je su gabatar, sai su ce wai abin da ya ja matsala kenan. Ku tambayi Namadi Sambo sanda ya zo nan wurinmu a lokacin da zai tsaya takarar gwamna, duk ya kewaye malaman garin nan, ƙarshe aka tara mishi su a can ainihin GRA. Mu ko muka ce a'a, in yana da magana ya zo, muna nan da ofis ɗinmu a Muciya. Ya je tattaro duk shugabannin PDP na jihar Kaduna suka zo. Da suka zo muka ce to mu ga abubuwan da suke damu mu. Na ɗaya, a samar da matasa aikin yi, a yi tituna, a yi ruwan famfo, a samar da wutar lantarki, a samar da asibitoci da harkokin ilimi. Iyakacin bukatunmu kenan, kuma ba mu da wata buƙata da muke buƙatar za mu ainihin gabatar tamu ta kanmu. A lokacin me ya faru? Kun san me fara cewa? Sai ce lallai dama an gaya mishi tun kafin ya zo, to lallai ya haɗu da mutane masu manufa, kuma ya yi alkawari. Nan take sai ce yanzu ɗin nan daga gidan wani malami suke, ya faɗi can wata mararraba can haka. Ya ce ana zama da malamin cewa ya to su dai.